Ana so idan aka ce wane ya rasu, aka yi sanarwa kuma kana da sukuni, ka yi ƙoƙari ka je ka yi sallar gawa. Ka yi ƙoƙari in aka ce wane ya rasu, ko na kusa ko na nesa, ka yi ƙoƙari in aka sanar ka je a yi sallah tare da kai. Akwai falala mai ɗimbin yawa a wajen sallar gawa, jama'a. Na farko dai, haƙƙi ne akan musulmi idan ya rasu ka je ka yi mar sallah. Yana daga cikin haƙƙoƙin musulmi akan ƴan uwansu shine idan ka ji wani ɗan uwanka musulmi ya rasu, to daga cikin haƙƙin da ke wuyanka akan sa ka je ka yi mar menene? Kamar sallah. Na biyu, akwai lada mai ɗimbin yawa. Na uku, kai ma kana yi wa kanka tattalin masu zuwa yi maka menene? Sallah. Domin gwargwadon yadda jama'a suka shaide ka cewa duk lokacin da aka yi rasuwa za a ganka, gwargwadon yadda kai ma in ka mutu kowa zai taho. Haka ne ko ba haka ba? Ka ji wani mutum ya rasu, he ka ji jama'a a gari ana cewa Allahu akbar, ba wannan nan duk lokacin da aka kira sallar gawa sai mun gan shi a gurin nan. Yau shi ma Allah ya ɗauki rayuwarsa, da haka bari mu je mu ma mu margata. So akwai alherai da yawa cikin zuwa sallar menene? Sallar gawa.
Ya faru wanda baya zuwa.